Shi ma wannan sirrin mallaka ne mai ƙarfin gaske wanda aka same shi a bakin maulanmu Shehana Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wato idan mutum yana da wata budurwa yana mugun santa, ko kuma yana da wata bazawara yana mugun santa, amma kuma ita ba ta son shi, ta dage sai mai gida ko kuma sai mai mota ko kuma mai wani abun nan, to sai ya sa a rubuta masa Salatul Fatihi lima ugulika kafa ɗaya, kafa ɗaya kacal ake rubutawa, amma kuma kowane mimun sai a buɗa, kowane mimun a buɗa, sai a sa sunanta, a rubuta sunanta, sai a rufe. Duka mimun ɗin Salatul Fatihi sai a buɗa, a rubuta sunanta, sai a rufe. Ƙwarai kuwa, idan aka yi haka aka gama, sai a wanke. Idan aka wanke, sai wannan mutumin ya sha, ya shafe jikin shi. To in dai haka a ranar da zai je wajenta yana gamawa ya tafi, to da zaran ya je gurinta ya fara mata magana, to Allah zai ɗaura mata soyayyen shi a cikin zuciyanta. Sirri ne mai ƙarfi wanda in dai har ka san ba da aure kake son yarinya ba, kar ka yi wannan sirrin, saboda idan har ka yi, kai ma sai Allah ya ɗora maka santa wanda za a yi aure. Kuma shi wannan idan aka yi shi, Allah yana sa albarka a cikin auren, saboda sirri ne na salatin Annabi Muhammadu. Sannan kuma Allah yana ba da zuri'a ɗai ba nagari nagari sosai albarkacin salatin manzo Allah, saboda duk abin da aka gina shi da salati, to Allah baya watsa shi. Kwarai kuwa, wannan shi kanshi sirri ne mai ƙarfi wanda an sha haɗa aure da shi.